Shiri ne wanda ke ba ku dama ku shigo domin yin tambaya yayin da muke kasancewa da malam a cikin zauren nasu mai albarka kai tsaye domin ba da fatawa daidan gwargwado kamar yadda wato tsari da shari'ar musulunci ya tanada. Akar makalla, barka da shuka cikin zauren.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. To saboda kuma masu sauraron mun dan ci lokaci kafin mu dan fara, wato mun fara a kan lokaci ba, da fatan za a yi mana afuwa. Kuma sakamakon haka kai tsaye za mu je gare ku domin mu je tambayoyin naku a cikin zauren.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bakar ya hayar kai da Sheikh Adamu Muhammad da Kwaro, ina muku fata alkhairi.
Muna godiya.
To kana magana da Usman Ibrahim makanikin mashin na kan gadon kuma kafta na mako nan gwan.
Na'am.
Haka maka Allah, ga tambaya na zuwa ga malam.
Na'am.
Tambaya na farko malam, mutum ne wanda Allah ya kaddara sai ya rasu sai ya bar matarsa guda biyu. Bayan ya bar matarsa guda biyu, akwai maza akwai mata a cikin wannan yaran. Kuma akwai wanda tana da ciki kuma bata aiki wannan yaron ba. Sai kuma akwai abincin da ya bari wanda za su dinga ci a cikin gida.
Ban gane. Ya ce ya bar mata guda biyu, kuma a cikin matan akwai mata akwai maza.
Ina
Ya bar mata biyu.
Kace kuma a cikin matan kace akwai mata kuma da maza.
ya bar mata guda biyu da yara maza da kuma mata.
Yawwa.
‘Ya'ya kenan. Na'am.
Eh, yaya kenan.
Na'am.
Yawwa.
Akwai kuma abincin da ya bari wanda tana so, to shi ne suke tambaya da wannan misali, wannan abincin ya halatta a dinga ɗauka ana ci ne ko kuma za a bari sai ainihin an raba gado?
An raba gado.
Shi ne tambayar mu na farko kenan.
Na'am. Na'am.
Sai tambaya kuma na biyu malam, mutane ne guda biyu suke faɗa, bayan suna faɗa sai Allah ya kaddara sai ɗaya sai ya mari ɗaya kawai sai ya faɗi ya mutu. To shi ne wannan muke so malam da Allah ya mana bayani akan wannan amura. Allah ta ce ku lafiya.
Amin ya Allah.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Masu sauraronmu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Bari mu fara da tambayar shi ta farko akan wanda ya rasu ya bar mata biyu da kuma 'ya'ya maza da mata. Shi sharaɗin gado abubuwa ne kamar guda uku ko huɗu, wanda idan mutum ya rasu waɗanda ya bari sun cika waɗannan sharuɗa za su ci gado ne.
Na'am.
Kuma shi an ce maka sharaɗi, to idan abu ya faru sharaɗi bai faru ba, to abun ba zai kasance ba.
Na'am.
Yawwa, yanzu mu ɗauka cewa sallah tana da sharuɗa. Idan sharuɗan ba su cika ba, to sallar ma kenan ba ta yi ba.
Bai ba.
Gado yana da wasu sharuɗa. Idan waɗannan sharuɗan ba su cika ba, to shi ma gadon bai yiwu ba kenan. Misali don a gane cewa kaga sharaɗin sallah shine shigar lokaci. Wannan ɗaya daga cikin sharuɗanta kenan. Akwai sharuɗa na inganci da wajabci. To ko da sharaɗin ya, ko da lokacin ya shigo, in mutum ba musulmi ba ne, kaga maganar ta zama wajibi akan zama bata mata so ba. To wannan dai ba shine muke magana ba, saboda a gane cewa yanzu da za ka yi sallar magariba, kace saboda lokacin idan magariba ta zo kana son kawai ba ka son a tashi kamar kai magariba ka kwanta. To kaga wannan sallar ba ta yi ba saboda sharaɗi bai cika ba. To shi ma gadon haka yake, akwai sharuɗansa. Sharaɗi na farko shine a samu mutuwar mamaci. Mutuwar wadda ake son a ci gado sai an samu mutuwarsa, in yana da rai gado ba zai ciwu ba. Sharaɗi na biyu shine a samu masu gadonsa, wato kenan waɗanda za su gaje shi. Idan da zai mutu ba mai gado, to kaga wata matsala ce ta daban kenan. Sharaɗi na uku shine na uku a samu abun gada. Idan da misalin ya mutu babu komai na gadon, to me za su ci gadon? Kaga babu kenan. Sannan sharaɗi na huɗu shine zamanto babu wani abun da yake hana a ci gado.
Na'am.
Ko dai ya zamanto Wato ba masu gadon ne suka kashe mai gadon wanda za a ci gadon ba, don yana hana gadon, ko kuma ya zamanto yayan zina ko wani abu mai kama da haka. To wannan shine. To idan an samu waɗannan sharuɗa, an samu mutuwar wadda za a gada hakikatan ya mutu, aka samu abin da za a gada, aka samu masu gado, kuma ba a samu abin da ya hana cin gado ba, to daga nan gado ya afku, sai a raba shi. Abinda mutane ya kamata su gane shine cewa daga lokacin da ɗan adam ya mutu, wajabcin da duk suke kansu sun sauka. Kaga idan mutum ya mutu kafin azahar, to in an yi sallar azahar ba a cewa sai yayi azahar ko sai an masa azahar. To idan haƙƙin Allah ya sauka a nan, wanda ya mutu shi ma haƙƙin ya ciyar da gidansa ya sauka a kansa. Shi yasa Allah ya saka a raba gado, saboda kowa ya san inda ya fuskanta kuma ya san ina ya kamata yi. So wannan shi ne. To amma wani lokaci gadon yana yin jinkiri saboda wasu matsaloli, wato ko dai ba a kammala tara dukiyar wanda za a gadon ba, ko kuma wasu abubuwa da suka shigo suke neman a tantance su. To abincin waɗannan mutane da za su ci abinci, dukiyarsa dai daga ranar da ya mutu, hatta silifan da yake sakawa ya taka ko towel da yake ɗaurawa ya yi wanka, daga kansu duk abin da ya sama duk kayan na magada ne. Saboda haka za a raba gado. Don haka shi yasa wani lokacin za ka ga idan an kawo rabon gado, wani lokacin sai ka ga hatta matan da suke gida ko ciyar da gidan sai a ba mu kowa rance, ya zamanto yana cin bashi ne, in an raba gado za a zame daga cikin kuɗinsa, saboda wannan dukiyar ita ce za ta tallafe shi tunda wadda yake ciyar da shi ya mutu. Sannan kuma idan ka ce ai ta ci daga ciki, to matsalar da za ta taso shine, samu ɗauka yana da shago a kasuwa ko wani abu, ɗansa babba watakila yana da mata lokacin da suke tare, watakila mabiyinsa ma yana da 'ya'ya, yana da mata. To su waɗancan a ina za su ci idan an ce a saka dukiyar a gaba su rinka ci? A cikin dukiyar wa za su ci? Misali za ka ga cewa wani yaron jinjiri an mutu an bar shi, amma wansa yana da mata ma, saboda ba kamar ɗan auta ne watakila. To wannan mai matar watakila in an dafa abincin har matarsa ma ta ci a ciki. To shi karan kansa kuma dukiyar da wannan jinjirin haƙƙinsu ɗaya ne a ciki. Shi gado ba ruwansa da ka girma kana da shekaru, mazantaka yake dubawa ko matuntaka kawai. Yaron da yake shan nonon uwarsa baya cin abincin gidan, daidai yake gadonsa da wanda yake da 'ya'ya, yana da mata da 'ya'ya, duk da ubansu ne duka. To saboda haka idan wancan mai matar ya ci daga cikin dukiyar, to ina haƙƙin wannan yaro jinjiri da yake shan nono da aka ci masa? Dole za a biya. Ina jin da kana fahimtar magana. Dole za a biya, saboda kenan kamar ya rayu ne akan dukiyar marayu. Shi yasa sai a ce a bashi bashi kafin a raba gado. In an zo an raba gado sai a yi zamen. To ya kenan yanzu ya ci halaliyarsa, bai kwari wancan yaron ba. Amma ka riƙe shago, kai ne a kasuwa, da safe ka sha ti, da yamma ka ci doya da kwai da indomin, sannan ga kaninka kuma ko ubanku ɗaya, haƙƙinka da nasa ɗaya ne, daidai ne a cikin kuɗin. To wancan kuɗin da ka kashe a cikin dukiyar nawa ka ci? Na 'ya'yan kenan ka ci. So wannan shine matsalar da ake kallo. Shi yasa cikin magabata suke da ra'ayin cewa idan da za a zuba talge, an gane ko, na yin tuwon dare a lokacin uban yana nan dare, to sai kuma kafin talgen ya nuna sai ya rasu, to wannan talgen a bar shi a raba shi a cikin gida a ci abincin wannan. Amma na gobe a raba gadon, kowa ya kama gabansa, kowa ya san abin da ake ciki. Wasu suna da wannan ra'ayin cikin malamai, saboda shurut da na gaya maka.
Idan an cika sharaɗin sallah ta zo, to ba abin da ake jira sai a afkar da ita. In kuma baka afkar da ita ba, to in an samu jinkiri akwai matsala. To haka shi ma idan sharuɗin sun cika sai a raba. So wannan ita ce hanyar. To amma akwai wata hanya kuma da take da sauƙi. Misali, za a ce da ni da kai dukkanmu balagaggu ne, 'ya'yan da mamacin ya rasu ya bari, kowa ya mallaki hankalinsa, saboda kowa yana da haƙƙi a ciki. Ya ce ya sarayar da haƙƙinsa wannan kayan abincin a rinƙa yin abinci a ci. To wannan kuma ma'abocin haƙƙin ya sauke haƙƙinsa, ya saki haƙƙinsa, to babu wannan. Amma idan akwai yaro ƙarami wanda bai balaga ba, to ba a masa aron bakinsa a ci masa albasa akan dukiyar da yake ya mallake ta, Allah ne ya bashi ita.
Ikon Allah.
Saboda haka dole a san wannan matsalolin. Wannan shi ne abin da za mu faɗi kan tambayarsa ta Farko.
farko.
Tambayarsa ta biyu, ya yi samu musu da wani kuma ya yi mari sai ya mutu. To wannan shi ne ya kashe shi.
Kawai.
Shi ya kashe shi don shi ne sabab.
Ƙwarai.
Yawa, sai dai kawai za a ɗauki ya kashe shi kisan kuskure, ba kisan ganganci ba. Amma inda marin ma maimaita shi ya ta yi, ya mare shi ta nan sai ya sake maro shi ta can, ya mare shi ta nan ya sake maro shi, yi kamar sau 6 ko sau 8 ko wani abu mai kama da haka, har mutumin ya shiɗe ya mutu, to ya yi kisan ganganci. Saboda a nan aikin farko na mari an sani baya kisa, amma maimaici ta yadda ya shiɗar da shi kuma akwai ganganci a ciki. Kamar tun da mari ne guda ɗaya, to ya kashe shi kisa na kuskure. Don haka a wannan gurin zai biya diya ta wannan rai ɗin, sa'annan kuma wato zai yi azumi na kafara ma Ubangiji. Diya ta gadon magadansa ne wanda aka kashe shi.
Na'am.
Wancar diya abin nan kafara kuma haƙƙi ne na Ubangiji. Waɗannan abubuwa guda biyu su ne a kansa. Amma inda a kisan ganganci ne, to ba za a shigo babin diya ba, to sai dai shi ma a ce a je a kashe shi. Sai dai idan magadan waɗanda aka kashe sun ce sun yi afuwar kada a kashe shi, amma za su karɓi diya, to wannan kuma da sharaɗi kenan. Amma in ba haka ba, to shi ma sai dai a kashe shi. To amma tun da ya nuna kamar kisan na kuskure ne, to yanzu abu biyu suke jiransa.
Na'am.
Zai biya diya, sannan kuma zai yi ma Allah azumin wata 2 na ya kashe ma Ubangiji bawansa. Su kuma ƴan uwa da aka kashe musu ɗan uwansu, to shikenan sai a bada diya. Wannan shine abin da shari'a ta tanada. Wallahu ta'ala a'lam.
To Allah saka da alkhairi akan maka labarin mu je gani. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Ni wa ke magana daga ina?
Mana barka da sunana Abdulsalam Babur dan naki Mama Usman BC ne.
Na'am.
Barka da haka, ina muku barka da haka da kai da malai, ina muku fata alkhairi.
Mun gode, mai tambayan ka?
Yau muna godiya da wannan gudunmawar da ke bayarwa a addinin musulunci.
Na'am.
Sannan tambaya na nan, misali ni da mace ne, ni da kamar matan yana ne muka samu rashin jituwa haka. To sai aka samu aka zuwa ka a kan anan kasa ta samu haka.
Na'am.
To sai ta nuna kawai ita ba ta take so ba. Sai ta ɗauke ni da gaba, ba ta mun magana. Ni ina mata magana na gaba ta ba ta son in riƙe mata magana, sai ni ma na daina mata magana. Shi wannan in na daina mata magana gaba ɗaya, ni ma hakan akwai abun, akwai kuskure ko kuma?
Na'am.
Yawwa, da fatan za ku tashi lafiya.
To ba laifi, muna godiya.
To na farko dai ba dan ba sai mu ce me ya kai shi ga faɗa da matar yayansa. Yayanka ai yayanka ne. Yana da girma, yana da kifa, kuma Allah ya sa kai masa biyayya matuƙar ba akan sabon Allah ba. Kuma iyalinsa yadda zaka girmama shi karan kansa, haka ya kamata ka girmama iyalinsa. To amma ka san Wani abu ake sakawa na al'ada wanda ba shi da amfani, watakila ta nan ake samun wannan saɓani.
Ya samu wani abu ya gitta.
A ce wai wasan ƙanin miji wanda babu shi a musulunci. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cewa yayi la tadkhulu ala nisa, kada ku shiga kan mata. Manzo Allah ya wannan hadisin sai wani ya ce ah to kanin miji fa ya Rasulullah. Sai manzo Allah ya ce kanin miji ka ai mutuwa ne. Wato shi ma ya rinka shiga kan matar wansa haramun ne kenan, babu dalili. Mutuwa ma manzo Allah ya kira shi ya ce alhamu, ya ce ai shi mutuwa ne. Wato wajen kin abun da ake yi na wasa tsakanin miji, ai tsakanin kanin miji da matar
wa.
Wannan abun manzo Allah mutuwa ma ya kira shi saboda muninsa. Amma kaga yau al'adu suna yi, kaga har kanin miji yana kokuwa da matar wansa. Wannan al'ada ce kuma mummunar al'ada wanda addini ya yaƙe ta tun baya ba. Tun manzo Allah yana da rai ya yaƙi wannan al'adar mummunar. To yanzu an kai ga cewa an samu saɓani. Abin da ya kamata fa shine, ka san idan ka auri mace, kaninta kaninka ne, saboda kun haɗa zumunci ta wannan gurin. Wanta wanka ne, babanta babanka ne, mamarta ma mamarka ce. Kaga dangi sun haɗu. To haka kuma ita kanta da ta aure ka, kaninka fa kaninta ne, wanta kuma wanka wanta ne. Haka lamarin yake tafiya. To kaga akwai buƙatar girmama juna. To amma me ya haɗa har ake samun saɓani? Amma idan an samu saɓani, tun da dama al'ada ce ta ɗan adam da ɗan adam ana sabawa, ba kullum ake tafiya akan daidai ba. Illa iyaka abin da annabi ya saka a ka'idar shine ku yafiya. Amma saɓani za a iya samu tsakanin wa da ƙani, za a samu saɓani tsakanin ya da kanuwa, za a samu saɓani wani lokacin tsakanin iyaye ma da 'ya'yansu ana samun saɓani har a zo a shiga tsakanin makwabci da makwabci ana samu.
Hakan.
Haka Ubangiji ya nuna da haka ya halicci mutane suna samun saɓani, amma sai Allah ya kawo babin afuwa da yafiya da sulhu. Dukkan su Allah ya ambace su a cikin Alkur'ani. Innamal mu'minuna ikhwa fa aslihu baina akhawaykum. Allah ya ce mu'minai ƴan uwan juna ne, ku kyautata tsakaninku. A wata ayar ya ce wa sulhu khair, sulhu alheri ne. A wani gurin ya ce cewa wal ya'fu wal yasfahu, ku yi afuwa, ku yi yafiya, ku kawar da kai. To idan an nemi yafiya aka zo aka yi sulhu, to ita kuma ya kamata ta karɓi sulhu. Idan bata karɓa ba, to ba cewa ake kai ka daina yi mata magana ba. In an haɗu a inda munasaba ta dace za ka yi mata sallama, wataƙila ma ka gaishe ta tun da matar wani. Eh, assalamu alaikum hajiya, ina kwana. In ta gaisa ta karɓa shi kenan, idan bata karɓa ba, manzo Allah ya ce kayi naka, kuma mala'iku za su amsa maka sallamar ka wanda sun fita alheri. Amma dai musuluncin bai yadda ka yanke yi mata magana ba. Yanke ma ba magana wannan mummunan abu ne wanda Allah baya son sa. Saboda haka a rinka magana din shine yafi alheri. Allah ta'ala alam.
To Allah saka da alkhairi. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Barkan ku da warhaka.
Barka da yawa, ke magana daga ina?
Akar makalla, ina ma fatan alheri.
Muna godiya, Allah ya muku albarka.
Akar makalla, saduwa ce sai wuya, shi abin sadarwan yayi wuya.
Eh to yanzu ka ai mun sadu.
Yanzu kam gashi na an haɗu.
Yanzu mun
A yanzu ba? Ba ba haɗu ba.
Allah.
Abin ya zama bugu bugu ne, to a bugu bugu ma he ya zama he watanni watanni.
Allah sarki.
Sati sati ne, amma abin ya ci tira.
Allah sarki bawan Allah, Allah shi albarka.
Mu nemi layin nan, mu nemi layin nan har abun ya kai abun.
Allah sarki.
To malam, ina ma fatan alkhairi. Irin ƙoƙarin da kike ba wa duniya haka baki ɗaya.
To muna godiya, Allah ya muku albarka.
Da kake yi akan al'umma, Allah ya ƙara ma lafiya.
Amin. Ka ina gode da wannan addu'a, Allah ya mu albarka.
Malam, ni kulli yaumin ina jin daɗin al'amarin nan. Yasa na ce ni gudanar da na samu network ma zan yi bara don Allah inda yanda za a yi.
Na'am.
Ina bara da ɗan ƙoƙona.
Na'am.
A matsayin mu na almajiran ku.
Na'am.
A taimake mu, ni ina neman bara, ina neman lambar wayar kamala, akwai abubuwan da nake son isarwa, to abun yana cin tira.
Allah sarki.
Eh, gaskiya malam, wannan barar nake yau ita kaɗai.
To Malam Bakar, inda lambar sai ka ɗauka.
Dama na ce a Nan Allah ya sadar da mu.
Yawa.
Ba da
To shikenan.
Kamar dan Allah zai roƙi wannan.
Shikenan, Malam Abubakar zai baka namba din insha Allah.
To alhamdulillah.
Dan ya ce yana da taka namba.
Amin.
Eh, in ya baka nambar ni ma sai a bani tasa.
To ba laifi.
Insha Allah.
To madalla. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka dai, wa ke magana daga ina?
To kuna magana da Alhaji Idris daga nan cikin wadan Fantami.
Na'am.
Bakar ya da kai da Sheikh Mala da Madu Kuro, Allah ya kara muku daraja, Allah ya kara muku basira.
Amin. Allah ya maka kai ma, Allah ya kara ma basira. Muna godiya.
Malam, tambayoyi na guda biyu ne.
Na'am, bismillah.
Malam, ina roƙon alfarma, yau ƙarfe 6 saura na je bakin kasuwa nan tashar Roka.
Na'am.
Akwai abin da idanuna ya gani wanda kai a matsayinka na malami mai fatawa, inda son samu ne kaɗan kai ziyara kamar ƙarfe 6 na safe in tashar Roka, tsohon tashar Roka inda yan gwarin nan su. Ka kalli al'amura na rayuwa wadda rannan na ji fatawar da kake bayarwa kamar kai kuka saboda halin da ake ciki a ƙasar nan.
Na'am.
Tambaya na ɗaya kenan. Tambaya na biyu, ɗazu akwai a nan Progress akwai shirin da aka yi da Barista Ma'azu Kumo. To a shirin nan na ji an sa wani muryarka inda kai bayani akan maganan gado. To maganan gadon nan malam, me matsayin mamaci idan ya mutu? Ake jinkiri ba a raba gadon, ake cewa wai ma raba gadon yana raba kan al'umma da wuri.
Ina raba kan yan uwa ko?
Sannan kan yan uwa. Sannan kuma shin shi gadon nan ba babi ba ne mai zaman kansa wanda sai wanda ya san shi zai yi rabon gadon, ko kuma kowane malami kawai zai iya afkawa ya rabon gadon ne? Wannan shine tambaya ta mala.
Na'am.
Fatan alheri.
To masha Allah.
To ni ban san dai shirin da aka yi ba aka samu muryata a ciki. Kenan sun bar maganar ne suka jawo muryata suka saka, ko wani karatu mu suka ɗauko suka saka?
Aka yi anko.
Ok, to maganarsa ta farko ina gaba tambaya ba ne.
Ba tambaya wani.
Bayani kawai, amma dai ya saka shi a mahallin tambaya, amma ba tambaya ba ne saboda babu wani hukunci. Inama kawai ya nemi cewan fita gani, to idan na gani ne zan yi, don bai faɗi abin da zan yi ba. Kaga dai yayi magana ne kawai ya sauka. Eh, kawai ya ce a matsayina na malami, ai malaman suna da yawa wanda ma mu karambani ne za mu iya cewa ba malantar ba ce, inama dai mutane ne suka rataya abin ya zamanto a haka.
Gaskiya ɗaya ce.
To amma cewa in fita in gani, na san kila matsala ce ta rayuwa. Shi bai sani ba ne, watakila na fita na je har Bujuɗe inda ake ɗiban yara da sauransu. Na san aiki ne kawai yake magana da irin wahalhalun da ake ciki da yadda abubuwa suke. To na yi ta maganganu akan irin waɗannan al'amura. Ko yau ɗin da mun shigo shirin da wuri da watakila zai ji abin da za mu faɗa, amma saboda mun yi latti sai muka ce mu ba wa masu tambaya kai tsaye.
tambaya
Na farko dai mutane su sani cewa iyakacinmu mu faɗa ne, babu wani abin da za mu iya yi. Sannan idan mun faɗa mukan yi ma al'ummar addu'a, saboda mu ma mun san mutane suna mana addu'a wasu. Mu ma kuma dole akan mimbarori a cikin dare a ko'ina muna yin addu'a ma wannan al'umma, don babu ranar da za mu karatu ba mu saka wannan al'umma akan Allah ya sauƙaƙa mata al'amarinta ba. Duk kuwa wanda ni kuma ba ni da wata rana guda ɗaya tal wadda ba na darasi, kuma duk masu bibiya na sun san haka. Yanzu kaga in na tashi daga gidan rediyon nan Ana sallar la'asar ina da darasi na Alƙur'ani da wasayar mimbariya, kuma duk karatun da muka yi kafin mu rufe sai mun saka al'ummar ƙasar nan cikin addu'a. Litinin, Talata ina sarki, kuma ba karatun da za mu yi mu rufe ba mu addu'a ba. Laraba, Alhamis ina FMC, ba za ka ba karatun da za mu yi ba mu saka addu'a ba. Sa'annan Juma'a, Asabar, Lahadi gidana, duk ba karatun da za mu ba mu saka al'ummar nan addu'a ba. Kuma yadda yake faɗa, ina fita yanzu wataƙila a yau da safen nan bai san iya inda na je ba. To tunda ba gani na zai yi ba, kuma ni ba ganin sa zai yi ba, so lamarin ya zama abin nan. Ai na gaya maka kwanan baya na yi tafiya ya kai kilomita 10, ba dan kaina nake tafiyar ba.
A ina ga shi yasa ya tunani ya ja hankalinka ta can, kai ta can.
Yawwa. Yawwa. Saboda dole ne sai ka ga wasu abubuwa kai magana, domin annabi ai har kasuwa yana shiga. So wani lokacin mukan shiga kasuwar ta gefe, sai in ka shiga tsakiyar ta tafiya ma zai zama maka wani aiki. Wani lokacin kuma mukan sa a sayo mana abu saboda mu ga yadda abun yake. Duka ba abun da ba a yi, kuma daddan a faɗakar da al'umma. Amma al'umma ta shiga wani hali. Yanzu kaga da abin da ne niyyar zan buɗe shirin nan da shi abubuwa guda huɗu ne, kuma abin da zan faɗa ɗin shi ne abubuwa guda shida ne. Sunansu mushkilatul hayat, matsalolin rayuwa. To sai ni kira a ƙarƙashin su idan mun faɗa, al'ummar nan ta shirya ta warware matsalarta ko bata shirya ba? Al'ummar ta zauna ta kalli matsalarta ko bata shirya ba? Al'ummar nan ta shirya da wa za ta ɗauki abokanta da za ta sa su yi aiki don tunkuɗe makanta wannan matsalar? Al'ummar tana da sakaci fiye da yadda kake tsammani. Kuma wani maganar ma da kake haushinka yake ji a kanta, amma ba ta shi ake ba, shi wannan ba ruwanmu da shi, sai dai ta jin haushin. Amma mu abin da muke kallo mu al'ummar ta fuskanci matsaloli iri daban-daban. Kai na gaya ma kwanan baya makabarta na shiga. Ko? To a makabartar kanta tana buƙatar gyara. Kuma tun zamanin gwamnatin da ta biyo bayan gwamnatin Habu Hashidu muke gwagwarmaya akan gyara makabartar nan, har yau kuma ba mu ci nasara ba akan abin da muke son ai. Mutane ne matattu a gurin wanda har yanzu ba mu samu cin nasara ba. Kuma tun da muke maganar babu wani Alhaji ko wani ɗan siyasa wanda ya fito ya ce kai bari ya taimake mu don shi ma makomarsa ce. Malam, duk abin da muke ɗin nan har yau ban taɓa jin wani ɗan siyasa ya fito a rediyo ma ya ce abin da malamai suke a jihar nan ko na addu'a ko na wani abu, kai ya ma yi godiya ba su taɓa yi ba. Ni bar ba wani ɗan siyasa da na taɓa jin yaro, sai dai kullum muna jin ana cewa wani ya ba da kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza, wani ya yi kaza. Amma a ɓangaren addini da yake ba da gudunmawa wajen kyautatar da al'umma, ban taɓa jin wani ɗan siyasa da ya fito ya gode wa malamai saboda suna ƙoƙari ba wajen shirya wannan al'umma. Abin da muka tsare ma al'ummar yana da yawa, ba alfahari muke ba. Kuma abin da muke ma al'ummar yana da yawa, amma ba mu taɓa jin ko a yaba, ba mu taɓa ji ba. So amma wannan ba ruwanmu ko su gode ko kar su gode, ko su yi magana ko kar su yi, amma dai za mu faɗi iya haƙoƙin al'umma da yake kansu, sai dai in munasabar ba ta samu ba za mu yi wannan magana. Allah kuma ya sani muna yi. Kamar yadda ya ba da shawara, watakila lokaci zai yi da watakila zan gani, amma na san na sha gani don ko jiya ina tasha wannan inda yake maganar. Amma dai ban je lokacin da yake maganar din ba, amma dai na je ni gurin kuma na ga abubuwan da yawa da ya kamata ka yi magana. Ina cikin mota, wani lokaci ba da mota ta nake tafiya ba, amma dai ina ganin abubuwa da ba su da kyau da yadda halin al'umma suke tafiya. Wannan shi ne. To za ka ga mutum yana tafiya shi kaɗai yana magana, in ka tambaye shi bai ci abinci ba ne. Za ka ga mutum yana tafiya, wani yana zaune ne Ko daga kansa baya iya yi ya gano abin da zai zama masa hatsari. In mota ce za ta zo wataƙila sai dai ta buge shi. Damuwa ce kuma ta rayuwa. Shugabanci kuma yana nan baya ma jin abin da ake faɗa. Wasu ma ya fito har a rediyo su ce wai kowa ma ya wadata, saboda tsabar za'ida da ƙarya. Za ka mutu wallahi, za ka je gaban Allah kuma za ka nanata wannan magana, saboda kana karewa mai gidanka ko a siyasance ko wani abu mai kama da haka. Wallahi duk za su yi bayani. Wannan sai an je gaban Allah kowa zai bayani. Na biyu, ya yi magana akan gado. Ai mun faɗa maganar jinkiri kan mun wuce shi ai, tunda abinda muka buɗe da tambayarsa kenan ta farko ko. To amma cewa da yayi kowane malami ne ya kamata ya shiga ya raba gado, ni ba zan iya cewa eh ba, kuma ba zan iya cewa a'a ba. Domin ai dama abin da aka sani masu raba gadon malamai ne, sai alkalai. To kuma tun da ya kira su da sunan malamai, to kaga ba zan iya cewa a'a ba. Amma da cewa ai kowane jahili zai shiga ya raba gado, sun ce a'a. Kama tun da ka kira su da sunan malamai, to ai kaga ba da abin da zan fara. Malami ai malami ne ko, tunda har ya kira su da malaman. Yawa, sai dai kawai abin da za mu faɗi shine duk wanda ya san malami ne bai san wannan ka'idar gadon ba, to kare sa kansa. Wannan shine abin da ya fi masa sauƙi. Yawa, amma cewa ka ce a'a ko eh, a'a ba haka ba ne. Sai dai kawai ka ja hankalin duk wanda zai raba gadon ya tabbata ka'idojin da aka saka na raban gadon su ya bi, wanda duk inda aka je aka bi to za a samu eh haka raban yake. Saboda haƙƙi ne bai kamata baka san shi baka tura haƙƙi ga wanda bai cancanta ba, ko kuma ka ƙwace haƙƙi ga wanda ya cancanci haƙƙi. Wannan Allah tabaraka wa ta'ala bai tambaya akai. Saboda haka ba zan ce masa a'a ba, ba zan ce masa eh ba. Amma dai ka'ida guda ɗaya ce, shine kawai in zai yi to yayi yadda Allah ya ce, kuma ya faɗi yadda shari'a ta ce ayi. Wannan shine abin da ya kamata. In ko baka sani ba, to kawai ka haƙura. Ni na san akwai malamai da yawa wanda na sani sun shahara ma suna yin abubuwa, amma in an tuntuɓe su da maganar gadon, ni ma sukan zo su same ni kuma su tuntuɓe ni. Sannan abin da na sani in musu bayani su je su aiwatar. Akwai wani ya taɓa zama ina babin rabon gado ɗin, ya taɓa zama. To shikenan, yana dai ɗan karantarwa haka a Islamiyya. To yana zuwa inda muke karatu a babin gadon muke. To kawai sai wani ya rasu ya kawo masa rabon gado, ya raba, sai da ya shiga can ciki sai ya kasa fita, ya rasa inda za a yi ya fita. To sai ya zo ya same ni ya ce fa gashi karambani ne. Sai na ce masa ai ni din ma da kaga ina yi sai na tsaya na tantance abubuwa, kuma na yi shekara 3 ina karatu akan babin gado. Shekara 3. To shekara 3 kai da ka zo sati ɗaya muna karatu kawai ka zo ka ce za ka ɗauki wannan matsala. Lamba ce guda ɗaya ta kubce a ciki, ita ta kasa ba da lissafin. Ina ɗora masa lambar sai ya gane ta. Sai ce to ka daina ka sassaba irin wannan. To akwai su suna nan kamar yadda ya noke bai faɗa ɗin ba. Akwai su suna nan waɗanda suke da garaje su shiga cikin abubuwa kuma ba za su iya fita ba. So wannan muna ba su shawara, lalle ne duk wanda ya san zai shiga matsalar to lalle ne ya tantance al'amura. Wannan shine. Kuma gaskiyar magana zan sake nanatawa abin da ya faɗa, wannan al'umma tana cikin wahala malam. Amma mushkilar ta shine wani lokaci idan tana kallon siyasa, to siyasan nan su ne suka kai mutane bango a yanzu iyaka. Idan al'umma ba za ta yi hankali ba, ba za ta hankalta da abin da ya kamata ba, to mu arewaci waɗannan abubuwa guda shida watakila da na faɗe su da mutane za su ji. Na farko, wai iyakance matsalarka a rayuwa. Na biyu, nemi taimakon Allah akan matsalarka a rayuwa. Na huɗu, da kai da za ku magance matsalar a rayuwa. Na biyar shine ta yaya Me zai biyo baya bayan ɗaukan ku matakai? Akwai haƙuri, akwai juriya, akwai dauriya akan al'amura. So abin da ba ma iya ganewa shine kullum ana yaudarar al'umma. Yanzu haka sai ka ga al'umman nan ana yaudarar ta da taliya, turmin zani, wai har yanzu da fa can can ba wai da tsawo ba, ɗazu nan muke magana da wani mutum, ba wai da tsawo ba. Siyasar nan fa sai an kira mutum an tilasta masa ake sa shi ya tsaya, kuma yana da masu yi masa faɗa. Yanzu ka gaya mun wani ɗan takara da yake da masu yi masa faɗa. Gwamna za ka kira ka masa faɗa, ai ba zai zo ba ma.
Su ne masu yin faɗa.
Ko ɗan majalisa za ka kira ka masa faɗa, ai ba zai zo ba ma. Ko ciyaman za ka kira ka ba ka masa faɗa. Ba su da masu faɗi, ba wanda zai musu magana, saboda suna ganin kawai kuɗi suka kashe dama suka bayar kuma suka zo suka hau wannan abun. To idan al'umma har yanzu tana iya soka mutum kanta ganye ranar zaɓe, mutum yana yawo yana cewa shi kayan sayarwa ne. Kai ka taɓa ganin na sayi riga kuma ta ce ba za ta bi ni ba? Ka taɓa ganin haka? Ko kuma a ce na sai taure amma ba zai bi ni ba? Ai bai isa ba. So tunda duk mukaman sayan su ake yi, to al'umma ko ta jira wulakanci. Yanzu halin da muke ciki kenan. Duk wannan wahalar sai ga majalisar me ake yi? Ƙololuwar kenan wanda su ne za su tabbatar da doka, me suke yi? Ba su ma damu ba ko a jikinsu. To akwai matsala.
Kuma
Allah sauƙi.
Amin, Allah saka da alkhairi ya karmaka Allah. Assalamu alaikum. Assalamu alaikum.
Abubakar ya barka da warhaka.
Barka dai.
Da to kai tsaye kana tare da Manu gwamnati a Borno State.
Na'am.
Sai ina ma fatan alkhairi.
Na gode.
Ga tambaya na zuwa ga Sheikh. To Allah ni kan ce tunda mama na tare su wani abu ne nake jin arena idan yake saka min wani hanyoyi ne zan bi don Allah in rabu da wannan abu.
To ba mu san
Allah tunda mama
Menene abin da kake jin?
Sai in ji kamar ina zargin Allah, ni Allah ne na maka ne ka kace ni mama na. In na ga mata tsoffi tsoffi sai in kalle su in ce kai ga wasu kuma har yanzu suna na amma ni ba ni da mama. A da za mu taru a gurin maman mu wanda ta haifa mu da safe mu gaisa a wurin mu gaisa da ita, yanzu haka babu. Abun ya hana ni bacci, ya hana ni kai inda ba cikin mutane nake ba, duk abu shi ne ke damuna.
Na'am.
Sai in zargin Allah ne ya kai min haka ne. Kuma abun ya ke fita yanzu haka ya kai wata biyu, don Allah mana ka bani shawarwari mana da wani aiki wanda zan yi wannan in rabu da shi.
Na'am.
Daga cikin shawarorin da zan baka, abu na farko dai sai ka sani wanda Allah ya karɓe shi ba haushinsa yake ji ba. Sannan kuma kai da aka raba ka da abin da kake so ba haushinka ake ji ba. Hasali ma Ubangiji tabaraka wa ta'ala ya halitta mamarka ne baka ma sani ba. Sannan kuma in zai karɓe ta ba zai faɗa ba, sai dai ka ga an karɓa. Sannan kuma ya san abin da ya yi maka na ɗanɗana bala'in musifa ko ɗacin rai ko damuwa da ya ɗanɗana maka, ya sani. Abin da za ka fara tunawa shine ka tuna hadisin manzon Allah da yake cewa wanda muka karɓi nasa sai ya yi haƙuri. Wannan shine za ka yi haƙuri kenan. Wanda muka karɓi nasa sai ya yi haƙuri, sai Allah ya ce wa mala'iku ku duba zuciyarsa me yake ciki. An duba zuciyarsa sai aka samu ya yi haƙuri. To sai Allah ya ce wa mala'ikun ku gina masa gida a gidan aljanna saboda haƙurin da ya yi. To saboda haka ka yi haƙuri akan wannan. Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya je kan ɗan shi Ibrahim ba shi da lafiya, sai ya ga Ibrahim yana jijjibin jan numfashi, yana jawo shi numfashin yana nema ya ƙwace, wato rai yana ƙoƙarin fita kenan. Sai annabi ya hawaye ya zubo a idanunsa, sai ya faɗi magana ya ce duk da abin da muke gani rabuwarmu da kai ya Ibrahim la mahzunun, Mu masu bakin ciki ne da damuwa akan rabuwar mu da kai. Amma sai ya ce wala naqulu illa ma yurdi rabb, babu abin da za mu faɗa sai abin da zai yarda da Allah. Idan ka tuno mahaifiyarka da damuwar da kake ciki, sai ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allahumma ahtasibu indaka musibati wa ajurni fiha wa abdilni khairan minha. Haka annabi ya ce ba za mu faɗi wani abu sai abin da zai yarda da kai ya Allah. Wannan yasa bayan an gama kaiwa Ibrahim, manzo Allah ya zauna a masallaci ya tagumi, ya haɗa kai da fiska, saboda haka yana jimami. To dama mutuwa haka take, kuma yana nuna tsananin ƙauna da shauƙi da kake wa mahaifiyarka. Wannan yasa Allah yake jarraba ka. To duk lokacin da ka tuna sai kai inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Amma ka nemi abin da zai fitar da tunaninta gaba ɗaya daga zuciyarka. To wannan kuma idan an fitar da ita daga zuciyarka gaba ɗaya, to zai mantar da kai yi mata addu'a. Amma a yanzu kana tuna ta, kana yawan yi mata addu'a, kuma kana tawassuli da waɗannan addu'o'in da kake, kuma tana gani, tana kuma yi maka san barka. Domin Ibnu Kasir ya rawaito hadisi akan wannan, cewa wanda ya nasa ya mutu, in yana kyakkyawan aiki yana masa addu'o'i yana gani, har ma yana jin daɗi da irin abubuwan da ake. Saboda haka ka nemi cewa gaba ɗaya a cire maka ita a zuciya, a'a, sai dai ka nemi Allah ya taimake ka da yi mata yin addu'a. Sannan a gefe guda kuma tuno ta wa'azi ne gare ka, amma kada ka rinka sa ma zuciyarka tunanin maganganun da ba su dace ba. Ka rinka cewa wai me kai ma Allah ya karɓi mahaifiyarka, kafin a karɓi mahaifiyarka shi manzon Allah fa an karɓi tasa, kuma an karɓi na mahaifinsa. To kai kuma waye ne da ba za a jarraba ka ba? Gwamnan Shani, ai dole a jarraba ka. Kama sani cewa wannan tunowar da kake yi zai iya zamantowa rahama gare ka, saboda za ka yi mata addu'a, kuma sa'an nan za ka taitaye kanka na ka gyara ayyukanka. Amma duk wanda kaga an masa mutuwa ya manta da wanda ya mutu, uba ko uwa gaba ɗaya, to watakila addu'o'insa kuma ga mahaifinsa ko ga mahaifiyarsa za su yi kaɗan. Amma in tuno ta yana yawan tuwa a ranka, to duk lokacin da ka tuna kuma addu'a za ka mata. Sannan jigon abin da yake jagorar ka shi ne haƙuri. Kuma kada ka yadda ka faɗi wata magana sai abin da zai yarda da Allah. Haka annabi ya ce, babu abin da za mu faɗa sai abin da zai yarda da kai ya Ubangijinmu. Haka annabi ya faɗa bayan ya ce rayukanmu muna masu baƙin ciki da rabuwa da wannan abin da muka rasa, amma ba za mu faɗi wata magana ba sai abin da kai Allah ka yarda. Shine Allah ka yi musu rahama, Allah ka ji tausayinsu, Allah ka yafe musu, Allah ka kyautata tamu. Wannan shine abin da ya kamata ka yawaita addu'a akan mahaifiya, tana da rai ko ba ta da rai. Kai in dai ma za ka yi kanka addu'a, to kada ka manta, saboda rabbi gifirli ne wali walidayya, Allah ka mun gafara, sai mahaifa su shigo. Wannan haka muke kullum, kuma hakan za mu ci gaba, kuma iyare da mutuwa. Wannan shine babban abin da za ka yi musu. Saboda haka ka yi haƙuri da wannan abin da Allah ya jarabce ka da shi, ka yawaita faɗin inna lillahi da hasbunallahu wa ni'mal wakil. So Allah tabaraka wa ta'ala zai maka sauƙi da wannan damuwa da kake ciki. Allah kuma ya kyautata tamu ga dukkan waɗanda suke sauraron mu. Allah ya kyautata ƙarshen mu. Waɗanda ba su da shi muna roƙon Allah ya ba su, waɗanda suka rasa Allah ya ba su, waɗanda suke rayuwa cikin kunci muna roƙon Allah ya yassara musu. Wannan ƙasa ka kawo mata ɗauki ya Allah. Ka taɓa zukatan waɗanda suke shugabanci wajen su ji tausayin wannan al'umma.
Amin.
Allah kai ne Ubangiji kuma kana da komai. Ya Allah, masu nufin alheri ka ba su alheri, masu nufin sharri ka kame hannayensu daga sharri ka shirya su.
Amin.
Ubangiji ka sa mu cika da imani.
Amin.
Ka ji ɗan mahaifanmu da suka riga mu gidan gaskiya.
Amin.
Waɗanda suke raye Allah ka taitaya musu imaninsu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe da mu da su duka gaba ɗaya.
Amin.
Ka sanya aljanna ta zamanto makomanmu.
Amin.
Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da wannan addu'a kuma za mu dakata cikin shirinmu na godiya ƙwarai da gaskiya madadin kowa da kowa. Abubakar ya haike cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi.